A yau muke gabatar muku da wasu nasarorin da ita rundunar ta samu a yaƙin da take yi da manyan laifuka a jihar Katsina. An yi nasara lokacin da aka kama kuma aka murƙushe wasu a gungun mutane waɗanda suka shahara a damfarar mutane, kuma suna karɓar kuɗi a hannunsu da niyyar samun musu ayyuka na gwamnati, wanda ya haɗa na gwamnatin tarayya da aikin civil defense da aikin hukumar hana fasa ƙwauri ta custom, Nigeria Custom Service, da hukumar shiga da fice, wato Nigerian Immigration Service, da hukumar nan wacce ke kula da harkokin man fetur wacce ake kira da Department of Petroleum, DPR, har ma da headquarter ECOWAS da ke Abuja, wanda an samu takardu a hannunsu waɗanda yake sun buga na boge na ƙarya wanda suke amfani da shi. Abin da ya faru shine, a wani lokaci a watan Maris na wannan shekara ta 2021, waɗannan 'yan damfara ta hannun wani Musa Abba, wanda ya yanzu haka muke nema, sun gabatar da ita wannan mata Khadija Adamu, 'yar shekara 34, wacce take zaune a unguwar Ƙofar Sauri da ke cikin birnin Katsina, cewa su manya-manyan mutane ne kuma suna zaune a Abuja, kuma sun shahara aikinsu shine suna samo wa mutane aiki, suna sayar da ofa, inda a lokaci daban-daban ta ringa tura musu kuɗi ta akawun ɗin bankunansu, har sai da suka karɓi kuɗi a wuri na gugar wuri kimanin naira miliyan 12,975,000, kuɗi kimanin wajen naira miliyan 13. A su ma waɗannan kuɗi na 'yan uwanta ne da abokan arziki waɗanda take ganin cewa ita ta yi gwaninta, za ta taimaka musu su samu aiki. Waɗannan bayan Allah suka ringa yaudarata, tana tura musu kuɗin nan ta akawunt da nimman cewa za su ba su ayyuka a waɗannan masana'antu ko manya-manyan ofisoshin gwamnati da na ambata. Kuma sun shahara, kamar shi Ibra ya shahara wajen sai da fulotai na ƙarya a cikin jihar Katsina, musamman a manya-manyan yankuna na gwamnati waɗanda ake kira GRA, irin su Modoji da sauransu. Saboda haka suna nan a hannu.
Sunana Ibrahim Bello Ibra.
Ibrahim
Bello Ibra.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 45.
40?
Da biyar.
Da biyar. Me ya sana'a ka?
Sana'a ta facilitation.
Eh?
Sana'a ta facilitation.
Facilitation. Me kenan da Hausa?
Kamar facilitation ne.
Samarwa mutane hanya.
Eh, hanya.
Kai mai hanya ne.
Eh.
To, kai aikinka kawai kenan samarwa da mutane hanya.
Gaskiya ne.
Kamar wace irin hanya?
Ma ayyuka na gwamnati na gine-gine ko na aikin hanya ko na makamancin
Ka buɗe bakinka, ka buɗe bakinka.
Ayyuka irin na gwamnati wanda ake nema, kwangiloli haka na gine-gine ko aikin hanya ko makamancin haka, idan an ji ma'aikatu inda za a nema ka, mukan je mu neman mu kamfuna aiki, mu nemo masu biya mu haƙƙinmu.
Kuma har da samarwa matasa ayyukan yi?
Eh to, gaskiya magana samun mutane wannan da rana tsaka aka haye mashi.
Da rana tsaka?
Eh, gaskiya ne.
Aka yi mai?
Aka haye ma neman aikin mutane.
Kuka haye masa?
Gaskiya ne.
To ya mai tsakaninka da wannan mata Khadija Adamu?
Tsakanina da wannan mata Khadija Adamu, wata rana akwai wani Musa Abba Galadima wanda ya kira ni ya ce da Allah akwai wata mata wadda tana neman ayyuka, don shi ma ta fara bashi wani abu za ya nemo masa ayyuka, to aikin bai samu ba, amma tana dan matsa da Allah yana so mu je wurinta a matsayin cewa ni ina neman mutane ayyuka, za ta ba da kuɗi a nemo mata ayyuka. Kuma haka muka je muka same ta shagonta inda take salon. Ya shiga ya gabatar da ni, ta ce in shigo. Na shigo muka yi magana da ita, ta ce mani ga abin take so da Allah ayyuka take saboda tana da mutane, tana jama'a. Na ce to in Allah da za mu bakin ƙoƙarin mu za mu nema za a yi. To daga nan ne muka ci gaba da magana da ita. Ina tana cewa ana za a samu kaza, in ce akan nawa, in gaya mata kuɗi ta turo mani ta account ɗina.
Ta account ɗinka take tura ma? Yanzu akalla kun karɓi nawa a hannunta?
Eh, ga lissafi abin da ta mun anshi miliyan 12 da wani abu.
12 da nawa?
Eh, da wani abu.
Da 975.
Da 75.
Haka ne?
Eh, haka ce.
To ayyuka iri wannan iri da wannan iri kuka yi za ku samu wa waɗannan yara da ta kawo?
Akwai na DPR, akwai na ECOWAS, akwai na custom, akwai na civil defense.
Ina jin ka.
Akwai na CBN.
To ga wasu takardu a hannuna. Wannan ta ECOWAS.
Haka.
Ita ma a hannunku aka samu?
Duk waɗannan takardu da ke ga hannunka, ga hannun mu aka same su.
Wannan ta Federal Inland Revenue Service.
Ita ma a hannun mu aka same ta.
To ga wata ma ta Nigerian Customs Service.
Ita ma ga hannun mu aka same ta.
To duk waɗannan ɗimbin takardu.
Duk waɗannan takardu da ke ga hannunka, hannun mu aka same su.
To kuma nan duk gashi na ga ofa ce ta, ga wata ma ta Amcon ko?
Eh, wannan ta neman aiki ce.
To ita ma neman aiki ce?
Eh.
Ga Amcon, ga wata AB Energy Resources Har da statement of result na Hassan Usman Katsina, shi ma gashi a hannu.
Limited. Katsina. Gaskiya ne.
Takardu dai ga su, har da takardar Umaru Musa Yar'adua University ta ma.
Kwarai kuwa.
Umaru Musa Yar'adua University. To yanzu duk waɗannan takardun a university kuke samuwa ko kuma yi kuke yi?
Ba a university bane ba. Okay, ba a university bane, yin sa ake yi.
Waye yake yi?
Wanda ke yin sa yana Abuja.
Zuwa kuke yi kuke, ga wannan kamar ta Nigerian Civil Defense.
Kwarai kuwa.
To wannan kuma na ga ta Fuduma ce, Federal University Dutsen.
Duka ciki suke.
To a Abuja ake buga muku?
Eh, a Abuja ne ranka dai.
To Nigerian Shippers Council.
Eh.
Nigerian Shippers Council.
Nan photocopy ɗin ta ce.
Photocopy ɗinta ce?
Wannan ba.
To shi yallaɓai fa?
Shi wa?
Yallaɓai.
Shi Ibrahim Abdullahi tare muke da shi.
Menene alaƙar ku da shi?
Tare muke da shi.
Ka buɗe bakinka.
Ibrahim Abdullahi Baba Ira tare muke da shi. Kuma duk wannan huɗɗai da ni da shi muke yin ta.
Tare kuke yi?
Tare muke yi.
Yanzu akalla ƙasar a cikin wannan wajen miliyan 13, shi yanzu nawa ya ci?
Shi abinda suka ji ganin 1,460,000, banda kuɗin abinci da hotel da muke kama.
Da kuke zama.
Eh.
To shi a wannan harkar damfara, shi me aikinsa?
Shi aikinsa shi ke sanyawa ana buga takardun, saboda shi ya iya turanci sosai da abin shi.
Shi ya yi boko, kai baka yi karatu sosai ba.
Yawa, shi ke rubutu Yawa, eh.
Saboda haka shi yake
Abin nan ake printing ba.
To kai zo mu ji kai ma daga bakinka. To ka ji abin da Ibra ya faɗa.
Eh, ranka ne.
Ya ce kai ne akawun wannan harka ta damfara.
Eh, ranka.
Kai kake, saboda kana da ilimi. Ka faɗa mana ya sunanka.
Sunana Abdullahi Ibrahim.
Abdullahi Ibrahim. Shekara ka nawa?
51.
51.
Eh.
Ka yi karatu ne?
Eh, na yi karatu.
A ina da ina?
Bayero University.
Kai me ka karanta?
BSc Accounting.
Accounting. Sannan daga nan?
Shine sai na fara aiki da Katsina State Water Board.
A ina kai aiki? Water Board. Har yanzu a can kake ko ka ritaya?
A, na yi ritaya.
To me alaƙar ka da Ibra?
Ibra abokina ne.
Eh.
Eh.
To ya kai mana bayani harkar damfarar nan, ya kuke yi? Ya ce kai ne magatakarda.
Eh, ranka dai, shi ke samo mutanen da suke bukatai, sai ya kawo mani, sai ce mani ga takarda, amma in yi editing ɗinta, sannan in na editing sai a je wurin printer wanda suke can Abuja, sai su yi printing ɗinta.
To yanzu waɗannan takardu duk kai ka zauna ka rubuta su?
Eh, ba duka ba ranka dai.
To sauran kuma wa ya rubuta?
A, ban san wanda ya rubuta mashi ba.
To yanzu wannan sana'a da kuke yi, kun karɓi kuɗaɗen nan, an samo wa mutum ɗaya aiki?
A, ba samu ba gaskiya.
Me kuka yi da kuɗin?
Eh, to ranka dai, kuɗi ne wanda suke zuwa ba baki ɗaya ba. Za su zo 100, 200, 300. Ban san wani lokaci abin da ake samun shi ba. Ita iyaka shi iyaka ya ce mani ta aiko mai kaza. So yakan bani 40,000, 50,000, abin da sai ce.
To yanzu me za ku ce? Kuna ganin harkar damfarar nan harka ce
ba mai kyau ba.
Me yasa ka ce ba mai kyau ba? Saboda an kama ku?
Eh, ranka dai, gaskiya ne.
Amma da ba a kama ku ba fa, kuna ta cin bulus ko?
Ko da ba kama mu ranka dai, ba harkar gaskiya ba ce.
To masu kallon mu da sauraron mu, a wannan gaba nake so in isar da saƙon mai girma kwamishinan 'yan sanda, Na cewa al'ummar jihar Katsina lallai su kula cewa duk wani wanda ya zo ya ce zai sai da wata takarda ta neman aiki wacce ake kira ofa, to lallai sai da ofa laifi ne a dokar ƙasa, haramun ne. Kuma duk wanda ya zo ya talla zai sai da ofa, a yi rahoto a gaya wa 'yan sanda mafi kusa domin a kama shi.